Inna lillahi wa inna ilaihi.
La ilaha illallah. Me kuke shirin aikatawa? Sahaba ba abin da nake gaya maka ko? Daman idan mun fita abin da kake zuwa kake yi kenan. Allah ya tona asiyar kamar kan fasikai da hannun.
Me kike nufi? Ba ta da lafiya ne fa na zo na kai ta asibiti. Ta je za ta miƙe jiriyar da ke ta faɗi. Menene laifi a cikin?
Kake da wuri mun kai ta asibiti ko ni? Kai ne mijinta ko ni? Me ya dangantakanka da matara da in bara nan za ka shigo min cikin gida in zo in same ka a cikin gida na a falo na da matata? Me ka zo yi? Me ka zo yi mata?
Haba Sabi, ita fa ta ce min ta kira ka a waya, wayar ka ba ta shiga ba. Ni ma na ɗauki wayar ta na kira ka, wayar ta ki shiga. Kuma ta shaida min cewa tun jiya ba ta da lafiya nan. Menene laifi a ciki don na zo na kai ta asibiti?
Munafiki. Munafiki ala gungumi. Kai ne mijin ka kai da asibiti? Iya, ko kunyan wannan ta ba ka ji?
Wallahi ka bani kunya. Ummi, kin bani kunya, ban taɓa tunanin za ku yi cin amana ta ba wallahi. Kun bani kunya.
Sahabi, kada ka dakata shaidaniyar matan nan taka ta sa ka ka aikata abin da har zaka mutu kana nadama. In ita bata san ni waye ba, kai ka san ni wane ne. Ka san wannan baya daga cikin halayena.
Ka san ai idan ɗan adam zai aikata mugunta, juyawa yake koma wani iri sai ya koma mutumin arziki ya cokaro hula, dole ka faɗi haka.
To bari in gaya ma, daga yau sai yau kar in ƙara ganin ka a inda nake, kar ka ƙara zuwa min gida, ka fita ka bar min gida na, ba ni ba kai har abada, na gaya maka biyu.
Sahabi ne kake kora?
Na kore ka, fita fita.
Idan baka fita ba, zan sa polisawa su yi min waje da kai. Kana ji na ko?
Jika.
Me yasa yanzu baki faɗi ba din? Har da kike iya da cewa wayoyin kin faɗi ne zai riƙe ki, me yasa yanzu kika tsaya baki faɗi ba din?
Lafiyar ki kalau.
Ana gunguma.
Ke ma zo ki bi shi, zo ki bi shi. Zo ki bi shi, wuce. Wuce ki bi shi. Ina miki magana kawai, wuce ki bi shi.
Bana maka banza.
Ba wani lafiyar ki kalau da ba kuka san me kuke aikata, wuce wuce ke ma bi shi.
Ta je an kama ki da kwarto. Abun kunya gaban yaro.
Wuce wuce.
Kai ma munafiki ka sa ihu.
Shi din ya kamata a yi. Wuce ki. Tashi. Wuce ka mutane wuri. Tashi.
Kai, ga ɗan kwalinki, ga ɗan kwalinki.
Kawo kawo kawo.
Fasikai a cikin gidana, ni gaskiya wallahi ba zan yarda ba. Sai kai ka za mu irin wa'annan.
Ya wuri, ya wuri, sweetheart. Sweetheart.
Kan me? Wai sauri me kake? Kai. Me sauri me kake?
Ba wai sauƙi nake ba.
Ah, wannan abu kai ne. Ya kai ne.
Ke ki tashi ki tafi can wani gidan ki je ki iskancin naki, ba dai a nan gidan ba. Nan gidan ya fi ƙarfin ki, ma kira annabi ya kur. Kin bani kunya.
Duk irin biyayyar da nake maka, ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba. Ina ganin cewa ko da wani zai zarge ni da aikata irin wannan, kana ɗaya daga cikin waɗanda za su ce ba haka ba ne. Wai yau kai kake zargina da kanka.
Ke tsaya ki ji, ba wani abu da za ki ƙara faɗa min na ƙara yadda da ke. Munafuka algunguma kurin. To bari in gaya miki, daga yau idan na ƙara ganin ki a cikin gidan nan, wallahi sai na kakkarya ki, na faɗa miki. Ki tashi ki fita ki ban mutane gidansu ko?
Eh, tsaya. Kana nufin duk wannan abubuwan da ke ba ka sake ta ba?
Ha, ina jira ne, kin gane Hajiya, ina wannan ne jira ne idan in ta dawo sai mu shawara da ita kurin akan hakan. Kin gane ta?
Oke, sai inda ta dawo. Kana nufin ba za ka aike ta komai ba yanzu? Oke, ku zauna. Ga ka ga.
A sweetheart, a da Allah ta mana sweetheart, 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 ki tsaya ki ba, a da Allah ki tsaya ki sai ni ke ni ke.
Muguwar sakayya.
Ki haƙu, ya zama dole ne ma na sake ta. Jira nake kurin Hajiya ta dawo in gaya mata da abubuwan da ta aikata.
Kaga, ka adana kalamanka. Domin ba za su ma amfani ba a nan. Yawwa, ba ruwana da kai, ba na so. To.
Ya kamata ina miki magana irin wannan, kin da tsarin na sana'a, kin san ya nake sani.
Alhaji.
Kai ya ka, wai ya ka. Eh?
Matarka ce ta faɗa a bakin gate. Ai sauri a taimaka wa rai.
Idan ka ƙara zuwa min da irin wayannan maganganun sai na ci ma mutum. To ina rana kama mutu mana.
Alhaji.
Ta shiga fa mutane da wurin Allah.
Eh, baba. Sa takalman. Ah.
Zuwa ana cikin yin magana kayo ina kana wannan mutane wawa ko.
Ka ji da shi.
Abba kai.
Buɗe idona ke da wuya. Kawai sai na ganni a kwance a gadon asibiti.
Sai daga baya na yi tunanin mai gadi ne ya ɗauko ni ya kawo ni saboda hanyar ya ga ina ciki. Daga bisani shi ma ya tafi, babu kowa a tare da ni. Ina ji sai Sahabi ya samu labarin asibitin da nake ciki. Shi ne ya biyo ni a asibitin. Ya yi min saki uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannan kuma ya ce min Walid ba ɗan shi ba ne, in je in nemo mahaifinsa.
Duk sharrin wannan muguwar matan ne. Tun da suka yi miki wannan muguwar sakayya, wallahi ita ma za ta yi mummunan ƙarshe.
Wayo Allah, wayo bayan, wayo. Wayo Allah.
Menene? Cikinka? Sannu. Sannu. Wato bari in kira inna mu kai ka asibiti, ka ji?
Wayo, wayo, wayo.
Yawwa likita.
Kice matar ta ko?
Eh, ni ce.
Okay, that's good. Yanzu abin da muka samu shine wani matsala ce. Ƙari ne fito masa a kan huhunsa. Don haka muna kyauta tsammani idan har ya ƙara awa 3 nan gaba ba tare da an yi mishi aikin nan ba, zai iya rasa rayuwarsa.
To likita, me ya kamata a yi masa?
Kuɗi kawai za ku je ku nemo domin a yi masa aikin nan da gaggawa.
Kamar nawa kenan?
150,000. Har da kuɗin magani.
150,000.
150,000 ya ce. To yanzu ina za mu samu wa'innan maƙudan kuɗi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina yanzu ni dai gaskiya ba ƙoshin kuɗi a hannuna. Duk da duk abin da za a iya samu a wajena shine 50,000. Wannan ma kuɗin da nake ɗan juyawa ne zan yi haƙuri da shi.
To yanzu ina za mu samu wa'innan kuɗi? Amma ni abin da na ga yafi, gara mu je masallaci mu yi bara. A taimaka mana mu samu mu kawo wa'innan kuɗi.
Kuma ina yake da lokacin har mu je masallaci mu yi bara mu zo mu kawo kuɗin nan? Kin san kuɗin fa da gaggawa ake nema.
Haka ne.
Ni gani ne abin da ya kamata mu yi kawai zan je in samu gaje dillaliya ta zo a yi cinikin kayan ɗaki na kawai a ba da kuɗin.
Na saka miki da alkhairi.
To ni ina ganin Kabiru, wannan yaro Sahabi, ina ganin ƙarshen shi ya zo kenan.
A ina in aka haɗa da 50 ɗin wajen nawa, in ta je ta sai da kayan ɗakin, in aka yi sa'a kuɗin ya kai inda ake so. Gaskiya samun mace irin wannan ina yanzu ba ƙaramin mawuyacin abu ba ne.
Ai Kabir ba ta a duniya. Kai ma Allah ya saka maka da alheri Kabir. Allah ya bar zumunci, na gode.
Ina ayyuka kai ne ba.
Allah ya saka maka da alheri.
Allah ya ƙara sauƙi.
Dan Allah ka ce ka ba a hankali.
To,
Dan Allah ta yi a hankali.
to za a faɗa mata ina.
Yawwa, na gode Kabir.
Muguwar sakayya. Mai shuka kairi mu guje wa sharri a kowane al'amari. Muguwar sakayya, muguwar sakayya, akwai ranar sakayya, akwai ranar sakayya.
Ai an siyar da su duka.
Me ake da su to?
A fafutukar rashin lafiya kamar na likita ya ce idan ba a kawo kuɗi da gaggawa ba rayuwarka tana cikin haɗari.
Ummi, yanzu zaki zama a cikin ɗakin nan ba komai a ciki haka?
Ai babu komai. Ai ni babban burina in yi komai in har zan ganka tare ni da kai.
Ummi baiwar Allah. Ummi yar aljanna. Ummi, ban san ya rayuwa na za ta kasance idan ba na tare da ke ba.
Allah sarki, ni ma na gode wa Allah da ya nuna min wannan ranar da zan maka abin da har za ka yabe ni.
Na gode, na gode Ummi, na gode. Na gode. Na gode.
To mu shiga ciki ko?
Na gode.
Me kuma ya faru?
In na gaskiya na gaji da wulakanci da wannan matan take yi mu. Kawai ni na ga zan kurin sake ta ne mu tattara kurin mu ban mata gidanta.
Saki? Sahabi, ka haukace ni? Ka gyara kalamanka. Kar ka yadda ka ƙara furcin saki tsakaninka da matarka. Duk cikin wannan rufin asirin da muke ciki, ba ka gani? Allah ya rufa mana asiri mu ci mai kyau, sannan kuma mun rabu da talauci.
Haba inna, haba inna, yanzu in nake yi kin gwammace mu ci gaba da zama a nan gidan ana wulaƙanta mu a gabana, a wulaƙanta mahaifiyata, sannan ina miji ni ma a wulaƙanta ni a gaban ki. Haba inna, haba inna, me za mu zauna mu yi a nan?
To ni dai bari in gaya maka, ban yarda da ka sake ta ba. In kuma ka ce sai sa ka sake ta, zan yi maka baki.
To shikenan, ni zan tattara nawan ban nan gidan. In ke ba za ki ban nan gidan ba, ni dai ba ci gaba da zama a nan gidan ba inna, gaskiya ni ba zan zauna ba.
Sahabi, tunda abin ya zama haka yanzu, abin da nake so da kai, ka lallashi matarka, ka ba ta haƙuri. Ka gani mu ci mai kyau, mu sha mai kyau, mu kwanta wuri mai kyau, ga arziki, so kake mu koma cikin tsiya?
Na gaskiya duk duniya ke ce matsalata. Da na sani da ban zo da ke nan gidan ba wallahi.
Kuma ni ba zan fita gidan ba. Ai in ka ga na fita gidan nan, to sai dai a fita da kushewa ta. Ci naman ba ma.
Ni ina mamaki ta yadda muka zauna da wannan bawan Allah. Na yi wulaƙancin, na yi kora, amma yana nan liƙe kamar cingon. Tare da tsinaniyar uwar tashi suna nan. Ni fa dai na aure wannan mutumin ne mu kai kamar wata 2 zuwa 3, amma kina gani amma yana nema har zuwa shekara 1. Ni ko bara an sha na gun malamai. Na kasa taɓuka komai. Na rantse miki tsohuwa ne sai ta zo ta tara min tsofaffi na ƙauye a ta cin abinci gida sai wari yake ta yi.
To an yi ma na yi mamaki a yanda na san ki, na san halinki da canje-canjen miji kamar canjin takalmi. Amma kuma na kina tare da shi har yanzu. Da ya ga cingam an samu guri an manne.
Ai yanzu ina koma za a yi ta ƙare sai sun tattara kansu wallahi sai sun bar gidan. Gidan duk sai wari yake ta yi.
To ai gafi a sallame shi ya kama kanshi. A cika mana gida da wari.
Ah, su fa gudu wallahi ai ya zama ba cin ba an sha gun malamai ne ko bara. An sha ne.
To gari dai ya kama kanshi gaskiya.
Alhaji, na zo ne har gida, na zo da Ummi da Allah da Annaba a matsayina wanda nake auren yan uwarta, da Allah ya mata abuwa a yafe mata.
To, a gaskiya Alhaji babu abin da za ka roƙa a wajena ban yi maka shi. Tunda Allah ya sa kai ne ka zo da kanka. Na yafe mata. Allah ya yafe mana baki.
Na gode, Allah saka da alheri.
Ɗan iska don an yi shiru sun yi ɗaya. Kai.
Haba kubra. Wannan wani irin abu ne za ki yi tara wa'annan ƴan iskan kawai na a cikin gidana ku zo ku turmi wa mutane gida da hayaki.
Okay. Sahabi, ni za ka kalla ga daga ka gindaya mashi da ni da gidana?
Lallai samun guri ba.
Nan gaba fa cewa zai gidan nan nasa ne, ya kamata Hajiya ki taka magayan na burki tun kan abin ya nisa.
Mutumin banza, mutumin hofi, ni za ka ginda wa sharaɗu a cikin gidana?
Ni kika bara, Kubra?
Ga fuska.
Kubra, ni kika bara?
Ta ce ga fuska.
Ni kika bara?
Oh, to sai ka rama. Ba ni shi shekarar ne a gidan Allah.
Kin ajiye katon banza a gida kina ta faman ciyar da shi.
Kuma dai fa faɗa.
Bude! Ki buɗe!
Ba za ki buɗe ba ko? Za ki fito ki same ni. In ƙara ganin wata iska ta shigo min cikin gidana ki gani.
Sahabi! Sahabi! Nake jin kuka kamar kukan ajiya.
Ita ce.
Me ya faru kuma?
Kawai ya za ta dinga raina mu hankali. Ni fa mijinta ne fa, auren ta fa ne fa. Sai ta mai ni ɗan iska.
Ka yi haƙuri mana.
Ba na haƙuri ina. Kurin mu haɗa kayan mu yau za mu bar nan gidan.
Nan gidan yau kuma? Me ya zafi?
Ke dai ki haɗa kayan ki kurin mu bar gidan nan yau kurin. Mu je inna, zo mu tafi kurin inna. Zo mu bar wannan baƙin gida.
Me ake da wannan rayuwar cikin gidan nan?
Inna ki zo mu tafi.
A hankali mana. To, mu je.
Mu tafi, mu tafi inna. Tafi kawai.
Allah sarki. Mun bar daɗi. Mu je.
Nan da Allah mu je, mu tafi da Allah, mu tafi da Allah.
To.
Inna mu tafi.
Talauci, salamu alaikum.
Inna mu tafi da Allah, mu tafi.
To, to.
Hello? TJ, ya kuna ina ne? Dan manzon Allah ku yi sauri ku zo, ga ɗan iska na sai duka na yake ya fasa club. Eh, yanzu nan suka fita, ku yi sauri, ku yi sauri, ku yi sauri ku zo. Ehe, waya sha sha ku aikata musu ba daidai ba wallahi. Sai na nuna musu ni ma shegiyar kaina ne.
Kabir.
Ummi.
Kabir, kai ne?
Na canza miki ne?
Wallahi ban ma gane ka ba sai da na zo dab da kai na san kai ne.
Ne. Na zo ne dama in shaida miki kan cewa na samu aiki a babban bankin tarayya na Najeriya.
Kana nufin Central Bank?
Central Bank.
Kai. Amma fa gaskiya na maka farin ciki.
Dama akwai tun da jimawa wani bawan Allah ya karɓi takardun, to ya ce duk sanda damar hakan ta samu zai tuntuɓe ni. Kwatsam ina zaune kawai sai na ji waya, ya ce in je in yi interview, na samu aiki.
Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sanya alkhairi.
Abin na gode, Ummi. Ah, Ummi. Ina so ki bani izini in turo iyayena a tambayin min aurenki.
Mijina ne.
Yi haƙuri da abin da na yi miki. Na yi matuƙar jin kunyanki da na ƙara haɗuwa da ke. Don Allah ki yi haƙuri.
Allah sarki, karki ji komai. Ai ni ban ma ɗau komai a cikin raina ba. Ni ya riga ya wuce ma a gurina.
Allazi wahido. Allah ya ba ku mu samu. Taimaka mana.
Muguwar sakayya, muguwar sakayya. Mu shuka kairi mu guje wa sharri a kowane al'amari. Muguwar sakayya, muguwar sakayya, akwai ranar sakayya, akwai ranar sakayya.
Yake buƙatar ka.
Walid ɗanka ne, ba zai guje ka ba. Kuma na maka alƙawari.
Wannan ne babban muguwar sakayya da ta auka.
Ku yi haƙuri, ku daina kuka. Ba komai, na yafe muku duniya da lahira. To amma ina Zakiya take?
Zakiya tana gidan ƙanin mahaifinta da zama. Allah ya maki albarka.
Kabir, don Allah ina neman wata alfarma guda ɗaya a gurinka. Don Allah ka bari mu ɗauki Umma mu tafi da ita Abuja saboda babu kowa a kusa da ita.
Babu damuwa Ummi, dukkan abin da kika ce shi zai yi.
To yanzu ni a ina za a bar ni?
Mu shuka kairi mu guje wa sharri a kowane al'amari. Muguwar sakaya, muguwar sakaya, akwai ranar sakaya, akwai ranar sakaya.
Muguwar sakayya, muguwar sakayya, sakayya,